Tauhidi shine addinin Musulunci. Wannan shine abin da ya tara mu a wannan masallaci, kuma wannan magana ita ce take tafa da mu tun daga Najeriya. Wato yin bayani kan aƙida wacce addinin Musulunci ya yadda da ita, ya zo da ita, annabawan Allah suka isar da ita a matsayin saƙo daga Allah. Faɗakar da mutane akan mahimmancin sanin wannan aƙida da ƙudirce ta da fahimtarta da bautar Allah da ita, babu abin da ya kai wannan mahimmanci a faɗin duniya duka. Ina fata muna fahimta. Da haka bai yi nisa ba a ce mun taso daga Najeriya, mun tako har zuwa ƙasar Togo don bayani kan aƙida ta addinin Musulunci. Wannan ba mi wani abu mai yawa ba. Ina fata muna fahimta. Ba mi wani abu mai yawa ba. Duk inda ɗan adam yake a faɗin duniya, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a isar masa da saƙon Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a kai saƙon Allah lungu da saƙo, a isar wa mutane da addinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce balligh anni walau aya, ko ballighu anni walau aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku isar wa al'umma saƙon da Allah ya saukar mun, ko da aya guda ɗaya ce ka samu damar isar da ita ga wanda bai santa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi haka. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa mutane bayanin addininsa da da'awarsa wacce Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da ita. Hadhihi sabili, ka ce wa mutane wannan shine tafarki na, wannan ita ce hanyata, meye aiki na? Ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah. Ala basiratin ana, ina kan ilimi da hujja da dalili, na taki hujja, na taki dalili. Ana ni wa manittaba'ani, kuma duk wanda ya bi ni, ya bi wannan tafarki na, to za ku tadda shi akan hujja, akan dalili kwakwara. Yana da hujjoji da dalilai da yake gamsar da al'umma da su. Wa subhanallah, muna tsarkake Allah ne daga a sanya masa kishiya. Wa ma ana minal mushrikin, ni kuma ban kasance cikin masu sanya wa Allah kishiya ba, masu siffanta Allah subhanahu wata'ala da naƙasu na sanya wa Allah kishiya. Wato babu wani naƙasu a faɗin duniya, babu wata tawaya da aka jingina wa ko aka taɓa jingina wa Allah da ta kai a sanya wa Allah kishiya. Shi yasa sai aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanallah, ya tsarkake Allah. Da aka tsarkake Allah na farko shine tsarkake Allah da tauhidi, da korewa Allah subhanahu wata'ala kishiya. Allah bai da kishiya, bai da sa'a. Allah bai da wanda yake kwatankwacinsa cikin halittunsa. Shi kadai yake al-ahadu al-fardu samadu allazi lam yalid wa lam yulad. Ina ba da muna fahimta yawa. Dan haka wannan lecture da za mu gabatar a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan gari na Lomi, haka ne malam? Na faɗa daidai? Eh? Lome. Da Allah ku yi min haƙuri na ce Lomi. Lome. A cikin wannan babban birni na ƙasar Togo, Lome. In Allah ya yau muna tafa da babban saƙo wanda babu wani saƙo da ya kai shi a faɗin duniya duka. Shine saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya taso annabawa da shi, ya aiko su da wannan saƙo. Lallai saƙo ne mai girman gaske.
Ina fata muna fahimta. Allah ya aiko annabawa tun daga na farkon su har zuwa na ƙarshen su. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare su. Wannan saƙo suke ta isar da shi. Summa arsalna rusulana tatra. Allah yayi ta aiko annabawa babu ƙaƙƙautawa, daga annabi sai annabi. Duk lokacin da wani annabi ya tafi, sai Allah ya kawo wani annabi, kuma saƙon guda ɗaya ne. Wannan saƙo abun wasa ne? Wannan saƙo abun wasa ne? Ba abun wasa ba ne. To jama'a, abin da nake so in fara da shi wata ƙissa ce da ta faru a nan ƙasar Togo, kuma a cikin wannan gari na Lome ita wannan ƙissa ta faru. Farawa da ita yana da muhimmancin gaske. An yi wani shugaban ƙasa shekara 25 ko 26 ko sama da haka da suka wuce a wannan gari na Lome, lokacin da sufaye mabiya ɗariƙu, ko dai na Tijjaniya ko kuma wata ɗariƙar daban, suka dage wajen yaɗa aƙidu na shirka na kafirci a cikin al'umma. Kama yanda waɗannan littattafan da kuka ga na kakkasa, duka maganganunsu ne za mu karanta. Masu aƙidun cewa sifatul waliyyi sifatullah, za mu karanta muku nan inda suka rubuta aƙidarsu cewa siffofin shehunnai su ne siffofin Allah. Sifatul waliyyi sifatullah. Kaga daga nan, inda ka fahimci addinin musulunci, ka san waɗannan ɗariƙu ba su da alaƙa da musulunci. Sun zo ne don rusa addinin musulunci, sun zo ne don tafiyar da addinin musulunci. Wai sifatul waliyyi sifatullah, in ji Shehu Ahmadu Tijjani, zan karanta cikin wannan littafin. Wai siffofin waliyai su ne siffofin Allah, daidai wa daida. Shi yasa suke cewa wai shehunnansu suna da kun fa yakunu. Wai shehunsu yana kaiwa matsayin Allah, ya zama daidai da Allah. Duk abin da ya ga dama sai ya ce wa abun kun fa yakunu. Har wani shehi a Senegal ana ce masa Ibrahim Inyas, ya ce shi ma ya taka wannan matsayin, daidai suke da Allah, sun yi kunnen doki da Allah. Shi ma yanzu duk abin da ya ga dama yana cewa abun kun kuma fayakunu, sai abin ya kasance. Ina ba da muna fahimta. To lokacin da suka shigo garin Togo, ko lokacin da waɗannan sufaye suka dage suna yaɗa aƙidunsu na kafirci a wannan gari na Lome, an samu wani shugaban ƙasa, arne ne ba musulmi ba, arne ne ba musulmi ba, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah la yansuru hadha ad-din bir rajulil fajir, wa fi riwaya bir rajulil fasiq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai taimaki wannan addini hadda fasikai da fajirai. Allah zai yi amfani da kowanne irin mutum don ɗaukaka addininsa idan Allah ya ga dama. Idan Allah ya ga dama zai ɗaukaka addininsa ta hanyar amfani da kowane irin mutum. Shugaban ƙasa ne arne, kun san me yayi? Waɗanda suke ku duk kun sallah wannan labari, amma tunda akwai yara matasa mai yiwuwa ba su samu kissar ba. Kuma mu fara da kissar, yana da muhimmanci kamar yadda na faɗa. Wannan shugaban ƙasa sai ya ce tunda annabinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin da kuka yi imani da shi duka, da ku waɗannan sufaye da kuma ahlus sunna masu kira a kaɗaita Allah, ya ce tunda annabinku duka guda ɗaya ne, kuma kun ce garinsa yana Saudi Arabia, ko ba haka ba? Kun ce a Makka aka haife shi, yayi hijira zuwa Madina, a nan ya rayu, a nan ya rasu, a nan ya koma ga Allah. Yanzu haka ma kabarinsa yana cikin garin Madina. A nan annabinku ya rayu, a nan Allah ya masa wahayi, a nan ya karantar da addinin musulunci. Ya ce to abin da za a yi, a tara waɗannan sufaye masu kira zuwa ga bautar shehunnai, a kawo ahlus sunna masu cewa a kaɗaita Allah, a zo a zauna a yi munazara, amma a gayyato malaman da za su yi hukunci daga ƙasar da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga mutumin da yake arne ba musulmi ba, amma Allah ya yi amfani da shi don ɗaukaka tauhidi.
Ina fata muna fahimta. Me ya faru? Sai shi wannan shugaban ƙasa ya aika zuwa ƙasar Saudiya. Aka kawo malamai, ƙasar Saudiya ta aiko malamai waɗanda sufaye suke ce musu wahabiyawa. Ko ba haka ba? Ba suna cewa 'yan Saudiya wahabiyawa ba ne? To sai aka aiko wahabiyawa. Ina fata muna fahimta. Tunda dai suna ƙasar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su suke riƙe da ɗakin Allah, suke kula da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba haka ba? In kana da hankali kuma ka san Allah ba zai ɗauki ɗakinsa ya danƙawa karkatattun mutane ba. Haka ne ko ba haka ba? In kana da lissafi ka san Allah subhanahu wata'ala ba zai ɗauki alharamaini ya danƙa su a hannun wanda zai karkatar da su a yi ilhadi a ciki ba. Ko ba haka ba? Ba za a yi ilhadi a ciki ba, Allah ya hana, kuma Allah ba zai bari ba. To shi yasa sai Allah ya kawo waɗannan shugabanni masu karantar da tauhidi da tsayi da shi da kira zuwa gare shi. Aka aiko da malamai suka iso wannan gari na kula na Lome. Aka zauna aka yi munazara tsakanin waɗannan sufaye na Tijjaniya da makamantansu da kuma malamai ahlus sunna masu kira zuwa ga tauhidi. A ƙarshe malaman Saudiya suka ce abin da waɗannan suka faɗa shine daidai. Suwa kenan? Ahlus sunna. Suka ce wa gwamnati abin da waɗannan suke faɗa ba addinin musulunci ba ne, ba mu san shi ba. Kuma mu mun zo daga garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda suke faɗa shirka ne da kafirci. Ina ba da muna fahimta. Fa buhita allazi kafara wa tasawwafa. Ba ba haka ba? Anan sai suka ruɗe aka tashi. To tun daga wannan lokaci ƴan uwa suke mana albishir cewa sufanci bai sake samun kafar da zai tsaya a cikin wannan gari ba. Tun wannan lokaci wa duribat alaihimu zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Tun wannan lokaci sufaye ƴan Tijjaniya zindiƙai masu karantar da shirka da kafirci, tun wannan lokaci a cikin wannan gari na Lome Allah ya ɗora musu ƙasƙanci da wulaƙanci. Tun wannan lokaci aka gama da fitinarsu, tun wannan lokaci Allah ya ɗaukaka tauhidi, tun wannan lokaci Allah ya ɗaukaka sunna. Ina fata muna fahimta. To kun ga wannan ci gaba gagarumi ne wanda ya kamata a ce wannan kissa muna maimaita ta don kowa ya samu labari cewa a wannan ƙasa ta Togo Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka tauhidi akan shirka. A wannan ƙasa ta Togo Allah ya wulaƙantar da sufaye masu kira zuwa ga bautar shehunnai koma bayan Allah. A wannan gari na Lome Allah ya ɗora musu ƙasƙanci da wulaƙanci, har yanzu ba su fita daga wannan riga ta ƙasƙanci da Allah ya sanya musu ba. Suka ji kunya a idan duniya, Allah ya tozarta su, al'umma suka gane su, sunna da tauhidi suka sake samun ɗaukaka da ci gaba a faɗin wannan ƙasa ta Togo. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara wa ahlus sunna himma, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa tauhidi ɗaukaka a cikin wannan ƙasa taku da faɗin duniya duka. Allah ya ƙasƙantar da shirka da kafirci a faɗin duniya duka. Ina fata muna fahimta. To wannan kenan, shimfiɗa kenan ta farawa. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, magana kan aƙida da tauhidi. Allah subhanahu wata'ala shi ya ce a bayyana magana kan aƙida. Allah shi ya ce ai a sanar, ayye kuwa a gaya wa duniya abin da ya shafi aƙida da tauhidi. Ba abu ne da ake ɓoyewa ƙarƙashin gado ba, ba abu ne da ake yi bayan labule ba. Allah ta'ala shi ya ce, ƙul ya ayyuhal kafirun, arna maƙiyan Allah, maƙiyan tauhidi, su Allah ya ce a yi wa shela a karantar da su tauhidi, a gaya musu saƙon Allah. Ba wai musulmi ba ‘'yan uwanka kawai, a'a, aka ce a fito a gaya wa kowa da kowa. Ƙul ya ayyuhal kafiruna, magana kan aƙida ƙul, ƙul ne. Me ƙul kenan? Al-izharu wal i'lan, a bayyana, A sanar ayye kuwa, a yi shela, a shiga ko'ina a faɗin duniya, a karanta aƙida ta tauhidi, a karantar da ita. Ina fata muna fahimta. Kun san mun sa wani aiki a gaba, za mu tsarkake wannan Ifriqiya ɗin da taimakon Allah da iyawar Allah, insha Allah. Za mu sa tsintsiya ta tauhidi, za mu share dukkanin wasu aƙidu na shirka da kafirci a faɗin Afirka duka. Yanzu ina muke? Wace ƙasa muke yanzu? Muna ƙasar Togo ko? Muna cikin Lome. To mun fito ne daga Benin, kuma nan za mu wuce Ghana. Ina fata muna fahimta. Kuna gani muna tare da dattijai masu sama da shekara 60. Ina fata muna fahimta. Amma magana ce ta tauhidi da isar da saƙon Allah. Babu wani aiki a faɗin duniya da ya kai shi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Ina fata muna fahimta. Da haka magana ce ta isar da saƙon Allah, magana ce ta da'awa, magana ce ta aikin annabawa da manzanni, karantar da aƙida da tsaida ita a doron ƙasa. Wannan wajibi ne a wuyan duk wanda Allah ya sanar aƙidar, kuma yake da ikon yayi wa mutane bayani ga tauhidi, ga shirka, ga abin da Allah ya aiko annabawa da shi, ga abin da kuma bai da tushe cikin addini, bai da asali. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka magana game da tauhidi abu ne da ake yayatawa a duniya a ko'ina. Allah ya ce, "Qul ya ayyuhal kafirun." Qul, ka ce, ayyuhal kafirun, ya ayyuhal kafirun, ya ku arna, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun. Bana tare da ku akan shirka da kafirci. Ni Allah nake bauta shi kaɗai, ku kuma arna ne mushrikai, ku daban, ni daban. Sannan sai sura kuma ta nuna mana cewa magana kan aƙida abu ne da ake so ai ta nanatawa, ana maimaitawa. Kaga la a'budu ma ta'budun shine dai wala antum abiduna ma a'bud, wala antum abiduna ma a'bud shine wala a'budu ma ta'buduna, wala a'budu ma ta'buduna shine wala antum abiduna ma a'bud, wala antum abiduna ma a'bud shine dai lakum dinukum waliyad din. Ina fata muna fahimta. Haka ne ko ba haka ba? Aƙida ce aka yi ta maimaita ta. Babu gajiya wajen karantar da aƙida. Idan ka ji mutum yana ce ma, to ai an yi aƙidar yanzu, jiya kun ce aƙida, yau ma kun ce tauhidi, kuma an jima ku ce tauhidi, a ɗan sirka da wani abu. To in ka ji mutum yana faɗin wannan, to gaskiya bai fahimci aƙidar ba, fi sabilillahi. Shi ya kamata yanzu a fara wa aƙidar. Ina fata muna fahimta. Idan ka ji mutum yana cewa, a'a, wai a ɗan sirka da wani abu, ai aƙidar, wai aƙidar ta yi yawa. A aƙida ba ta yawa, sai dai in ba aƙidar ba ce. In dai aƙidar ce wacce ta zo a Ƙur'ani da hadisi, to ita wannan ba ta yawa, kullum maimaita ta ake yi. La a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Karantar da aƙida wani abu ne da ake maimaita shi ko da yaushe, kuma a bayyana shi a ko'ina. Jama'a, ba komai yasa muke dakon waɗannan littattafai ba, ba komai yasa muke shiga duk inda za mu shiga da waɗannan littattafai na waɗannan shehunnai ba, ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne, ba baƙar magana ba ce, ba wata muguwar manufa ba ce, kyakkyawar manufa ce ta bayyana aƙidun da suka rubuta da hannunsu, waɗanda suke yaɗa su a cikin al'umma da sunan addinin Musulunci, bayan kuma ƙarya ce ga Allah, ƙarya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarya ne ga malamai na addinin Musulunci. Babu inda wani malami na addinin Musulunci ya ce sifatul waliyyi sifatullah.
A wannan addini ne wannan? A wannan musulunci ne? A ina ne? Bari in ja bakin da yin fassara muku dan kada mutane su ce ina karantawa ba dalili. Ya suna wannan littafin jama'a, kuna iya hangowa? Ya sunan littafin? Wai Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi Fayd Sayyidihim Abil Abbas At-Tijani. Wani shehi ne a Maroko, ya riga ya mutu tintini. To amma ga littafin da yasa aka rubuta shi, faɗa ma yake ana rubutawa. Yasa Ali Harazimi ya rubuta. To a buɗe mana shafi na 153. Bari ku ga abubuwa na mamaki da aƙidu waɗanda ba na jin an taɓa zuwa an karanta muku irin waɗannan aƙidun, don za ku yi mamaki. Aƙidu ne waɗanda ba sa buƙatar ma a tsaya ba da amsa a kansu. Aƙidu ne na shirka, na kafirci zalla. To, jama'a, ai mun haƙuri in karanta. Ali Harazimi ya ce, wasu ila radiyallahu anhu. Wane ne su ila? Ahmad Tijani. Wai an tambayi Shehu Tijani, sannan wai Shehu Tijanin wai radiyallahu anhu. To mu je, bari mu ji radiyallahu anhu din me yayi. Amma ana qaulihim, an tambaye shi game da wata magana ta sufaye. Suna cewa ma'rifatul wali as'abu min ma'rifatillah. Sufaye suna cewa wai sanin waliyi ya fuya sama da sanin Allah. To dama wa ya saka wani sanin waliyi? Shi waliyi ai cikin sauƙi Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To ban sanya aka ya zama as'abu ba. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suke kiyaye dokokin Allah, su ne waliyai. To wai amma wai ma'rifatul waliyyi as'abu min ma'rifatillah. To bari mu ji. Fa ajaba, zai yi sharhin ita wannan magana, sai ya ce amma qaulus sa'il, wannan mai tambaya da yake cewa ma'rifatul waliyyi as'abu min ma'rifatillah, sanin waliyyi yafi sanin Allah wahala, ya ce yubayyinuhu qaulul Mursi radiyallahu anhu. Yace to bari in kawo muku maganar wani shehi wacce za ta yi sharhin ita wannan magana. Shehin yana cewa law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Da an bayyana wa mutane wane ne haƙiƙanin waliyi, la ubida, da an yi bautar waliyi koma bayan Allah. Sai ya ce to bari ni in bayyana muku haƙiƙatul waliyi din, dan a bauta masa din kenan ko? Sai ya ce wa haqiqatul waliyi annahu yuslabu min jami'is sifatil bashariyya wa yatahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batina. Yace haƙiƙanin waliyi shine ana kwaɓe masa, a tuɓe masa siffofinsa na ɗan adam, sannan kuma sai a sanya masa siffofin Allah zahirinsa da baɗininsa. To wannan shine haƙiƙanin waliyi, allazi suliba min as-sifatil bashariyya wa tahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batina. Yayi gaba ya ce wa ma'ana qawlihi law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. To zai sake sharhin maganar shi Mursi din. Yace abin da Mursi yake cewa, ya ce da an bayyana wa mutane haƙiƙanin waliyi la ubida, da sun bauta masa. Yace li anna awsafahu min awsafi ilahihi. Kun gane? Yace li anna awsafahu, domin sufofin waliyi, min awsafi ilahihi, daga siffofin Allah ne. Yanzu wannan addinin yana da alaka da addinin ku na musulunci? Walam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am, hal ta'lamu lahu samiyya? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah. Addininku na musulunci da aka gina shi akan kaɗaita Allah da imani da ɗayantaka ta Allah shi kaɗai, bai da kini bai da kishiya cikin sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Nau'i na tauhidi wanda har mushrikai sun yadda da shi, a zo ana karantar da wasu ɗariƙu suna dawo da mutane baya, ana rubas da su har su wuce matakin da mushrikai suke kai.
Wai li anna awsafahu min awsafi ilahihi. Ina ba da muna fahimta. Wai siffofin waliyi daga siffofin Allah ne. Wa nu'utahu min nu'utihi. Siffofin waliyi su ne siffofin Allah. Yace li'annahu yansalikhu min jami'il awsafil bashariyya. Ga fa littafin fa ina karantawa jama'a. Ga fa littafin ina karantawa fa. Yace li'annahu yansalikhu min jami'is sifati a min jami'il awsafil bashariyya kama tansalikhu shatu min jildatiha ko min jildiha, ko kama tuslakhu ash-shatu min jildiha wa yulbasu khul'at al-akhlaq al-ilahiyya falau kushifa lil 'abdi la'abada al-wali, falau kushifa lil 'abdi la'abada al-wali. Da an bayyana wa bayi wane ne wali, da an koma bautar waliyai koma bayan Allah. To shi yasa su yanzu suka bayyana mana wane ne waliyin. Shine wanda awsafuhu min awsafi ilahihi, dan a koma bautar shehunnan koma bayan Allah. Dan haka ku dai Allah ya taimake ku, wannan shugaban ƙasa naku ya taimake ku gaskiya. Ina ba da muna fahimta. Allah subhanahu wataala ya taimake ku da wannan arne, shugaban ƙasa ne arne ba musulmi ba, amma ya zama taimako ga addinin musulunci. Ko ba haka ba? To bari ku ga ɗayan. Yawwa gashi nan. Ga ɗayan. Jama'a kun gani? Wai littafi ne mai suna Nafahatul Malikil Ghani al-Ma'ruf bil Kunakiriyya fi siyahati Shaykh al-Islam wa Tariqa. Shine waye Shaykh al-Islam ɗin nan? Shine wai Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi At-Tijani Al-Kaulakhi radiyallahu anhu wa atala hayatahu wa matta'ahu wa matta'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana ala ahdihi amin. Wa amatahum ala ahdihi. Ku man abuwa ba ku nake wannan addu'a. Su suka rubuta. Ina rubuta, ina karanta abin da suka rubuta ne. Kun gane? To shi wannan shehin ya zo ya bayyana wa jama'a cewa ya kamo Allah. Ya kamo Allah cikin sufofin Allah. A shafi na 4, ba a je ko ina ba. A shafi na 4 a cikin ita wannan siyaha tasa ta kafirci, wannan siyaha ta shirka, yace qad khassani bil ilmi wat tasrifi. A wannan shafi na 7 ne, ga na 4. Yace saqani al-latifu nahwa kan kan. Kun ji wani wata waƙa kamata aljanu ko? War rabbu a'tani maqama kun kun. Saqani al-latifu nahwa kan kan. War rabbu a'tani maqama kun kun. Wai Allah ya bashi matsayin kun. Ba Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To kada musulmi su kudirce cewa wannan siffa ce ta Allah shi kadai. Sai suka ce a'a, ba shi kadai ba, mu ma shehunnai mun kamo Allah ba shi kadai ba. Ba Allah ne kadai mai kun fayakunu ba. Inyas shi ma ya kamo Allah. Inyas shi ma daidai yake da Allah, yana kan siffa ta kun fayakun. Yanda Allah yake da kun fayakunu, Inyas ma yana da ita. Jama'a dan Allah, tunda Allah ya halicce ku, kun taba jin kafirci irin wannan? Tsakani da Allah, fi sabilillah. Ga dai dattijai nan a cikin ku masu shekaru. Da Allah, tunda Allah ya halicce ku, kun taba jin kafirci irin wanda ɗariƙun nan suka kunsa? Kun taba jin aƙidu na shirka da kafirci irin wanda waɗannan shehunnai suka rubuta cikin littattafansu? To me zai hana ba za a yi magana kansu ba? Wa ake jin tsoro ba za a bayyana wa al'umma abin da mutanen nan suke kai ba? Sai a bar su suna wa al'umma ƙarya, wai su ne wai masu ƙaunar manzon Allah. Waɗannan zindiƙai, waɗannan masu waɗannan aƙidu na shirka da kafirci, wai su ne wai masoya manzon Allah. Wai wanda ya zo ya ce wai a kaɗaita Allah, ai aiki da karantarwar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, wai shi suke cewa wai baya ƙaunar manzon Allah, wai dan wahabiya ne, wahabiyawa ne su, dama ba sa ƙaunar manzon Allah. Su waye wahabiyawan? Waɗanda suka ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka ce a kaɗaita Allah, waɗanda suka ce shehunnanku zindiƙai ne, sun yaɗa shirka da kafirci. Wai akan me suka zama wahabiyawan ne? Akan sun ce a kaɗaita Allah ko akan sun ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? In dai kaɗaita Allah da ibada shi kaɗai tilo, wahdahu la sharika lahu, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu dini, qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah lamma ja'ani albayyinatu min rabbi wa umirtu li uslima li rabbil alamin. Jama'a, wannan addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, a kadaita Allah, a dogara ga Allah shi kadai, a nemi taimakon Allah shi kadai, kada a yi bautar zindiƙai da ɗagutai koma bayan Allah. Wannan shine wahabiyanci. To mu dukkan mu nan wahabiyawa ne. A jama'a, idan kadaita Allah shine wahabiyanci, kun shiga ko ba ku shiga ba? Wanda duk ya shiga ya kabbara mana. A in dai wahabiyanci ne, da ba shiga kuka yi ba, dama a ciki kuke. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine addinin da Allah ya ce fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Wannan shine addinin da Allah ya aiko annabawa da shi. Wannan shine aqidar da Allah ya aiko manzanni da ita. Wannan shine musulunci. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Allah ta'ala ya ce qul anad'u min dunillah ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nurad ala a'qabina ba'da idh hadana Allah kalladhi istahwathu shayatin fil ardi hayran lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima lirabbil alamin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, wanda yafi kowa a wajen Allah, yafi kowa matsayi da girma da ɗaukaka, me Allah ya ce masa ya gaya wa al'umma? Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Qul, Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, qul, ka gaya wa mutane, ka yayata, ka faɗa cikin al'umma, maganarka ta isa ko'ina, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bai mallaka wa kansa cutarwa ko amfani ba. Wato wanda ya fi kowa daraja, wanda ya fi kowa matsayi wurin Allah, shi ma bai mallaki komai ba tare da Allah. Wanda ya fi kowa matsayi wajen Allah, shi ma bai mallaki ya amfanar ko ya cutar hatta karan kansa bare waninsa. To yau sai mu tsaya waɗannan zindiƙai suna ce mana wai a wane ne kunkun da kankan? Saƙaniyar latifu na hawa kankan wa rabbu a'tani maqama kunkun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su in ana illa bashirun wa nadhirun in ana illa bashirun wa nadhir in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya umarce shi ya gaya mana bai mallaki komai ba tare da Allah, baya gafarta zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya iya biyan bukatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da kun fa yakunu, ta Allah ce shi kadai. Sai aka kawo mana wani mutum daga Senegal, Ai za mu ƙarasa Senegal ɗin ne. Kuna jin Senegal ɗin ma ba za mu isa ba? Har Senegal ɗin za mu ji, insha Allah ta'ala. Ina fata muna fahimta, ina so mu nuna musu cewa ko ina Allah ya ajiye masu tauhidi muminai. ‘Yan Senegal muna magana da su, za mu je har Senegal, ko da ba a wannan lokaci ba. Har Senegal za su gan mu, har Senegal za mu karanta mu ce wannan aƙidar kafirci ne, shirka ne, ba ta da alaƙa da musulunci. To me bayanin aƙida ta musulunci akwai wanda zai hana? Ba wanda zai hana. Ba wata ƙasa da ta hana wani yayi addininsa. Ka faɗi addininka, ka karantar da addininka, ka karantar da aƙidarka, ba wanda ya hana ka. Ina fata muna fahimta yan uwa. Da haka abubuwa da yawa sosai da sosai, to sai dai lokaci da kuma malamai da muke tare da su a nan, kamar da kuke ganin a Sheikh Sa'id Mai Kwano, babban malaminmu daga arewacin Najeriya, jihar Zamfara, wanda kuna gani dai wannan tafiya malam da shi aka fito, ko in ce ya fito tun daga jiharsa wacce take can ƙarshen arewacin Najeriya, amma ya taso ya fito har zuwa wannan ƙasa taku don isar da saƙon Allah. Babu wata ƙungiya, babu wani kwamiti, babu wasu abubuwa da kuke tunani, a'a, zallar da'awa ce kawai. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ne kawai. Ina ba da muna fahimta. Da haka dole ba tare da na yi niyyar tsayawa ba, amma dole in tsaya saboda lokaci da kuma malamai da ya kamata su yi ta'aƙibi akan ita wannan muhadara mai taken cewa tauhidi shine addinin Allah. Amma bari in ɗan ƙara muku Inyas ɗin nan guda ɗaya. Yace qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Akarmakallah. Ga wurin nan. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi. Wai Allah ya keɓance shi da wani ilimi, ko Allah ya keɓance shi da ilimi, wat tasrifi Allah ya keɓance shi da gudanarwa. To gudanarwar kada su ce mana tasrifi ilimin nahau ne na tasrifi, ya iya qala ya qulu qul, ko ba haka ba, kamar yadda na ji wani yana faɗa, wai tasrifin wai ilimin sarfu ne, wai ilimin sarfu ne Allah ya bashi. To sai ya ce bari in muku bayani, ni tasrifin da nake nufi shine na azurtawa da kashewa da rayawa da ɗaukaka da ɗaukaka da ƙasƙanci da ɗaukaka da ƙasƙanci da mutuwa da rayuwa. Yace in qultu kun yakun bila taswifi. To wannan shi ma shine na qala yaqulu qul din da zahaba ya zahabu idhhab. Wannan shine wannan tasrifin ne. Yace in qultu kun, ya ce in nace kun abu, nace wa abu ya kasance, ya kun bila taswifi, abun nan take zai kasance yanda na faɗa. Kun ga waɗannan aƙidu ne waɗanda ba su da alaƙa da addininmu na musulunci. Kuma bayyana barranta ko barrantar waɗannan aƙidu daga musulunci abu ne mai girman gaske, kuma aiki ne gagarumi cikin addini. Jihadi ne wanda yana gaba da jihadin da ake yi da takobi. Allah ta'ala ya ce wajahiduhum bihi jihadan kabira. Jihadi mafi girma a cikin addini shine jihadi da ake yi na hujja da dalili. Kafin jihadi na takobi da makami wanda ake yin sa addinin musulunci bayan kafa daula da kuma samun jagoranci na shugabanni musulmi, wato jihadi da hujja da dalili shi ake fara gabatarwa, kuma yana gaba da wancan, ya fi shi matsayi kuma ya fi shi girma a wajen Allah. Jihadin ilimi ya fi jihadi na makami matsayi a wurin Allah. Ina fata muna fahimta yan uwa. Don haka a taƙaice dai nan zan dakata. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya tabbatar da mu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin magana zai koma zuwa ga Sheikh Sa'id ibn Ali Mai Kwano, hafizahullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mun ji wannan muhadara mai tsada, mai mahimmanci, mai kima, tare da faɗakarwa da tunatarwa ga ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa mutanen ƙasar Togo, musamman a wannan babban birni na Lome, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanar da gaskiya. Mutanen babban wannan birni suka gano addinin Ahlus Sunna shine addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hujjace Nasara, ya kai su ga bango, hujja ta tsayu a kansu da cewar Allah Maɗaukakin Sarki: "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin." Da wannan ta bakin Bahaushe aka ƙure ƙaryar mai ƙarya. Allah ya bayyanar da abin da Nasara suke kai na cewa Masihu ɗan Allah ne, ko cewarsu inna Allaha thalithu thalatha. An ƙure su, sun kai ga ba su da hujja. Domin Allah mai girma ɗaukaka ya ce: "Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun." Domin suna tunane, suna mamaki, ya za a ce an halicci mutum ta hanyar uwa kawai ba mahaifi? Wannan ya ja su zuwa ga cewa Allah ne. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Suka ta saɓani, mace ta haihu babu namiji. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu, qalu ya Maryam, ya Maryamu, laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilay, fa asharat ilay. Suka yi mamaki, salihar mace, katangaggar mace, a ce ta zo da ɗa ba miji, kuma dangantaka ta tsabtatattar dangantaka ce ta ɓangaren uwa da uba. Mahaifinta bai taɓa zina ba, ba mazinaci ba ne, mahaifinta ma haka, kamar yadda su suka shaida. To amma yau ga ta da ɗa, suka yi ta mamaki. Dama ɗan Allah ya sa ya yi magana tun kafin a zo wajensu. Fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ta riga, ko ɗan ya riga ya gaya mata, saboda annabin Allah ne wanda aka samar da kalmar kun fayakun. In kin zo wajen mutane suka yi mamaki, karki magana. Ce na alƙawarin ba zan yi magana ba. Fa atat bihi qaumaha tahmilu. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilay. Sun tambaye ta, sai ta nuna jariri.
Ya ba ku ansa. Farkon kalmar da ta fara fitowa a bakinsa a lokacin, qala inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kun wa awsani bis salati waz zaka ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Kalmar inni Abdullah ya kamata ta gamsar da su, ta wadatar da su, ta bayyana masu, su gane, su yadda, su samu yaƙini cewa ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Domin al'abd ya abudu wala yu'bad. Duk wanda aka ce bawa ne, bauta yake yi, ba shi ake bautawa ba. To duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye musu da wannan hujja, ya bayyana musu Annabi Isa ruhi ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta, kuma an halicce shi ne ta hanyar kun. Allah cewa kawai ya zama, sai ya zamo. Shi yasa lokacin take mamaki cewa za ta haihu ba da ɗa ba, ta ce ya za ta haihu namiji bai taɓa ta ba. Mala'ika Jibril ya gaya mata haka Allah ya ce, kuma haka abin zai kasance, kuma haka abin ya kasance. Annabi ya tsayin ma da Nasara, nasaran Najran, kiristocin Najran, cewa bawan Allah ne, ɗaya ne daga cikin halittun Allah. Suka yi mamaki, aka sake gamsar da su, inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa kamar misalin Annabi Adam ne, shi an yi shi ba uwa ba uba, an ce kawai zama ne ya zama. Da haka bai isa abin mamaki ba dan an halicci Annabi Isa da uwa ba uba, ga Annabi Adam ba uwar ba uban. Aka tattauna, Annabi ya gamsar da su, suka gane, amma suka ki. Ƙarshe Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin. Sai aka ce ayi mubahala, tunda duk wa'annan hujjoji da dalilai ba su gamsar da ku ba, a zo ayi mubahala. Mu kira 'ya'yanmu, mu kira 'ya'yanku, kira matanmu, kira matanku, ku zo da kanku, mu zo da kanmu, zo da kanmu, ku zo da kanku. Sannan mu kankan da kai gaban Allah, mu sa la'anar Allah, tsinuwar Allah ga maƙaryaci. To a nan fa al'amari ya bayyana cewa sun gane abin da manzo Allah ke kiransu zuwa gare shi. Girman kai ne da kangara kawai ta hana su bi shi. Ƙarshe suka yarda da su ba da jizya. To irin wannan tsaye da hujja da Allah maɗaukakin sarki akan Nasara, al'amari ya bayyana gare su, ya bayyana ga kowa cewa maƙaryata ne, kafirai ne, mushrikai ne, abinda suke kai ba addini ba ne, ba daidai ba ne. To irin wannan gatancin fa shi Allah ya muku mutanen Togo. Aka gane ɗariƙu gaba ɗaya ba addinin musulunci ba ne. Kamar yadda manyan malaman Saudi Arabia suka yi zama na bincike na ilimi, suka bibiyi littattafan da aka wallafa a zamanin Shehu Tijjani, suka bibiyi littattafan da Alhaji Ibrahim Inyas ya rubuta, suka yi masu karatun kwakwaf, suka bi su daki-daki ɗaya bayan ɗaya. A ƙarshe suka rubuta littafi mai suna Attijaniya. Suka ce duk ɗariƙu da ake da su jiya da yau ba a taɓa kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya ba. Duk ɗariƙun da ake da su jiya da yau ba a taɓa kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya ba. Duk ɗariƙu da suka fito ƙarara suka bayyana da kafirci, babu ɗariƙa ta bayyana da kafirci irin ɗariƙar Tijjaniya. To yau gashi Allah Maɗaukakin Sarki a garinku, a birninku, a mahaifarku, a tushenku, a asalinku, Allah ya tabbatar maku ɗariƙar Tijjaniya ba addini ba ce. Shugaban ƙasarku ya hujjace 'yan Tijjaniya da gayyato malaman Saudiya, malaman da suka fi kowa kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan garin Makka, 'yan garin Madina, wanda surorin Alkur'ani haka suke, daga sura Makkiya sai sura Madaniya. Allah maɗauki sarki ya sanya ma shugaban ƙasar ku hikimar cewa a koma ma asali. 'Yan ɗariƙa sun yadda a Makka aka fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a Makka aka aiko shi, a Madina ya hijira, a Madina ya mutu. To tunda addinin nan tushen shi asalinsa Saudiya, to a kira malaman su zo su tabbatar da ahlus sunna ne kan daidai ko 'yan ɗariƙa ne kan daidai. Suka zo kuma suka tabbatar maku da cewa ahlus sunna su ne suke kan daidai. To ƙalubalenku mutanen Togo, kuma ƙalubalenku mutanen Lome, hanya ta farko za ku ci gaba da taimakon sunna shine karatu. Ku tashi ku yi karatu, ku fahimci addinin nan da Annabi Muhammad ya zo da shi, ku gane shi da kyau, kuma ku san cewa mafi girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tauhidi. To ku san meye tauhidi. Mafi hadarin abin da manzon Allah ya zo ya hana shine shirka. To kar ku yi wasa, ku tashi ku karanta tauhidi, ku fara daga littattafan Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ku nemi littattafansa duka, ku bi su a hankali, ku karanta su wajen malaman sunna, ku haɗa su da sharhohan da malamai, musamman malaman Saudiya suka yi. Ku karanta da 'ya'yanku, matanku, bayan ku kun karanta, kun iya, kun fahimta. Ku ci gaba da karanta da mutane tauhidi a wannan gari naku. Abu na biyu, ku guje mu saɓani, ku guje mu rarrabuwa. Ahlus sunna ba a san su da rarrabuwa ba, ahlus sunna ba a san su da saɓani ba. Cikin ma sunayen ahlus sunna akwai sunan da ake kira aljama'a, 'yan haɗin kai. Daga ahlus sunna ba su taɓa rarrabuwa ba. Ku manta da son zuciya, ku manta da hasada, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku domin ku taimaki addinin Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya riƙa maku, Allah ya ma ƙasarku albarka, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah maɗaukin sarki ya yaɗa, ya faɗaɗa da'awar tauhidi a wannan ƙasa, ya girmama ta da sunna da ahlus sunna. Wa bi hadal qadari kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
الشيخ المقدم.
تعال هنا، اجلس مكاني، اجلس مكاني.
هل تريدون أن تنزلوا؟ يبدو أن الوقت كان خلاص يعني، والأمطار تنزل.
والأمطار نزلت خلاص.
بارك الله فيك. إن شاء الله. طيب، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, a ma alfagey, a m'i kay bana da gomni.
I ceeci borey ma te taaliq, yaadin mo no i ceeci borey ma haayaŋ me feeri, boro kaŋ gonda haaya ma hã. Amma lokaco koy, iri di mo beene haro go ga kaŋ. Mate boro fo kulu no lokaci kaŋ ga ye ga goro koyne. Wo-din se da Irkoy subhanahu wa ta'ala ba, alfagey suba alaasaro jingaro banda, i gonda cawandiyaŋ kaŋ i ga te Masjid Quba, i gonda tira kaŋ i ga cawandi noodin. Yaadin mo no almaariɲo jingaro banda, i ga ye ga koy nda waazo jina koyne. Yaadin se boro kaŋ du lokaci, bora ma kookari, a ma ka Masjid Quba, a ma tabbat no da Irkoy subhanahu wa ta'ala ba. Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray alfagey a m'i kay bana da gomni, da wo kaŋ i toonandi borey do. جزاهم الله خير الجزاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. المكان الذي قدمت فيه الدرس.